Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kallo ɗaya Mahir ɗin ya mata ya ɗauke kai, ganin a haka wani irin kallo Hajiya take mai daga sama har ƙasa. Kamar yau ne ta fara ganin shi a duniya, wani sabon soyayyan shi wanda ba ta ma taɓa ji ba a rayuwanta na wani kalan shiganta. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jikin shi da lips nashi da ko ina take kallo, barin ma lips ɗin shi da za ta iya rantsewa cewa ya yi kiss sosai, don duk bakin ɗaya da ya daɗe bai yi deep passionate kiss ba, idan ya yi zaka gane. Ga wani haske da kyau da ya ƙara, da gaske ne Pablo ya ci mace, wallahi wallahi tallahi da gaske ne. Gashi nan ta gani a ƙwari idanuwan shi, gashi nan ta gani a fatan bakin shi, wannan babu ƙarya a cikin. Wani tukukin kishi ne ta ji ya tsaya mata a wuya, amma ta daure ta haɗiye tana tuna shawaran Hajiya Samira. At this point da ƙirsa da siyasa kaɗai za ta iya ƙwace Pablo, ko ma waye ya samu. Ta riga da ta ƙwace mata, ko ma wane ne yake ƙoƙarin ƙwace mata shi, to da kirsa da kisisina za ta samu ta ƙwace mata shi, in har tana so ma ta kama shi da siyasa, ta dinga bi ta hanyar da ya kamata. Da wani kalan sauri ta saka hannuwanta ta kama hannuwan shi tace, "Baby, my Pablo, ina ka shiga ne? Eh, I was so worried sick about you." Hannun shi ya saka da sauri kamar ma wanda wani ƙazanta ya taɓa, ya cire hannuwan da ta kama shi da shi, ya jaye hannuwan shi yana matsawa gefe a hankali ya ce, "Ya jiki?" Baki Hajiya ta saki tana kallon shi, dan abin is so so abu kaza, kamar ma ba Pablo ɗinta ba, yana abu kamar ma irin yaron da yake wani particular abinci ɗin nan, baya ma son abin ya zo kusa da shi, kamar yana jin tsoron ta. Sake daurewa ta yi ta haɗiye komi, ta yi murmushi kawai tana danne kukan da take ji a cikin zuciyarta. Ganin yadda ita ne yau Pablo ke rejecting haka, ya ma ƙi kalle ta kamar ya ga kashi. A ɗan sanye ta ce, "Ka shigo mana. Ba za ka zo ka shigo ba, za ka zo ka duba ba magunguna na a da abun da kuma dokta ya ce, ba za ka tambaya ba?" Juyawa da sauri Mahir ɗin yayi ya ce, "Kawo min nan." Ya ɗan yi tafiya kaɗan ba tare da ya juyo ba ya ce, "Put on something." Ya wuce da sauri ya zauna akan ɗaya daga cikin nan kujerun falon sama. Wannan karan sai da ma hawaye ya fito daga idanuwan Hajiya. Da saurinta ta juya ta wuce ta shiga closet nata ta duka, zuciyarta da ke mata kamar zai sake failing, ta ce, "Na shiga uku, Pablo ya tsane ni, ni hajiyan shi, ni da ke tare da shi tun yana ɗan ƙanƙanin yaro, ni Hajiya Maryam na shiga uku." Wani kalan ajiyan zuciya ta sauke a hankali ta ce, "You have to be strong, Maryam. Wannan bottle na gaban naki needs all your strength, all your energy and power. You can be weak." Sar a lokacin ta ji bugun zuciyarta ya dawo daidai. Tashi ta yi ta saka riga da siket ɗinta. Rigan kusan duka kirjinta ana gani, ta feffeshe turaruka ta fito ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ba, gashinta ya zubo baya, ta kwaso ledan magunguna da takardu ta fito tana kallon bayan Pablo ɗin. She will get anything. A yanzu bata da abin da take buƙata sama da ya amfani da ita yanzu nan, ko ta in har bai yi amfani da ita ba, ba za ta samu natsuwa ba. Amfani da ita ne watakila ta yiwu ta samu natsuwa bayan ya ci ta. Ƙarasowa cikin falo ta yi, kan sita yake zaune, za ta zama kusa da shi ta yi unexpectedly da wani kalan sauri ma ɗin ya yunkura zai tashi, karab ta riƙe hannuwan shi, hakan yasa ya haɗe gidan sama da ƙasa. Ya juyo ya kalle ta, wani makirin murmushi ta mai kamar ma bata san me ke faruwa ba. Cike da siyasa ta ce, "Ina kuma za ka, Pablo? Zo ka zauna ka duba ka gani, an ce babu wani sai ka sayo dan Allah ka ji." Dan yatsi ne fuska yayi ya dawo ya zauna kamar jira take. Da wani kalan sauri ta matso kusa da shi ta jinginar da jikinta a gefen shi tana ba shi takardan da ledan a hannunsa. A hankali ya karɓa, ya haɗa ran shi a ɓaci sosai sosai. Ya maida idanuwansa kan takardan, ita kuma ta ci gaba da bin shi da kallo. Sililin gashi ta gani jikin wuyan rigan shi, a hankali ta kai yatsanta ta cire gashin tana miƙar da gashin, dogon gashi ne na mace sosai. Zuciyanta ya tsinke amma ta daure tana kallon shi kamar ma za ta haɗe shi da idanuwa, kafin nan ta kama hannuwan shi da sauri ta kankame a kirjinta kamar wacce ma ke jin sanyi. Tsayar da karatun da Mahir ɗin yake ya juyo ya kalle ta, ran shi a mugun ɓace ce, "Let go of me." Cikin ɗari ɗari kamar mai jin sanyi da gaske ta ce, "Sanyi nake ji sosai, Pablo, let me in mannu a jikinka."
Wani irin mugun kallo ya mata, strictly ya ce, "Go inside and get a blanket." Wannan karan duk yadda ta so ta danne ta kasa. Tsana da ƙi da take gani a ƙwayan idanuwan Mahir ba ta taɓa ganin shi ba all these shekaru. Wasu wata hawaye masu zafin gaske ne suka fara zubo mata. Helplessly kawai ta ɗaura fuskanta a bayan shi ta fashe da kuka sosai, bata damu da su Nas. Ta ce, "Pablo, dama za ka iya tsana ta haka a duniyan nan eh? Ni ne fa Pablo, ni ce fa, ni ce fa. It's me, your Hajiya, your mommy, your everything. I care about you. I care about your well-being. I care about your happiness. All my life na maka dedicating, ban da miji, ban da ɗa, ban da jika, ban da kowa, saboda kai ne komi nawa. Na riga na sallamar da rayuwa na riƙe ka. Yanzu I am sick, Pablo, ciwon zuciya gare ni, chronic ciwon zuciya, amma ko a jikinka bai dame ka ba Pablo. Jiya an neme ka an rasa, baka ɗaukan wayana, yanzu kuma I cannot even come close to you. I cannot even hold your hands. Sai harara na kake yi kamar ma you wanted me to die. Dama baka so na ji sauƙi? Tunda ma yanzu kayi wata ko? Kana da budurwa da kuke waya, ka fifita ta sama da ni da nake tare da kai all your life. Ya Allah, me yasa baka ɗauki raina ba kamun nan? Tunda wanda ma nake kula da shi na masa, na ajiye masa rayuwata ma, na bar masa, na sadaukar masa da ita, ya nuna min tsana. Yana nunawa baya so na, yana son na mutu. What is iya me ya rage min kuma yanzu a rayuwa? Ina da shekaru 46 a duniya. Na ci rayuwata, ba gwara ma kawai na mutu na huta ba?" Ta fashe da kuka mai sosa rai. Shi fa Mahir, forget yana nuna all this strong-headed guy ɗin nan. Wani irin mutum ne shi mai kyakkyawan zuciya da tausayi. Mahir is not evil and was never evil. Sosai maganganun Hajiya suka taɓa mai rai and made him feel bad. And ya san abin da ya jiya bai kyauta mata ba. She was sick, admitted, but bai ƙara bi ta kanta ba. Shiru yayi, ya ma kasa magana, ya ma kasa kallonta, ya kasa lallashinta. Yana jin yadda hawayen ke gangara a bayan hannuwan shi. Kusan a haka a haka a haka, duk da bai ce mata yayi shiru ko kuma wani abu ba, amma Hajiya ta san magananta sun taɓa shi sosai. Murmushi ta yi a ranta, gaskiyar Samira ne, ko ma waye zai shigo tsakaninta da Pablo, sai in ta so ne za su yi lasting tare. For goodness sake, babu wanda ya san Pablo kamar ita. Tun yana kankani take tare da shi, and she will get Mahir ɗinta today. Ko ma wace ce ke tare da ita, na yi miki alkawarin in dai na cika Hajiya Maryam boss lady da ta ɗauki Mahir from street tun yana shekaru 8, na mai da Mahir abin da yake today, yau ba zai dawo duk inda kike ba. Yana tare da ni. A hankali ta saki hannuwan Mahir ɗin, ta ɗago kanta daga bayan shi, tana kallon shi yadda har a lokacin ya kallon ta. Hannunta ta saka ta share fuskan tas cikin irin emotional blackmail ɗin nan. Ta ce, "Pablo, ni ce matsalanka yanzu ko? Ba ka son gani na ba? Ba ka ma son kallon fuska na ko? Ka gaji da ni ko? Na zama maka matsala a rayuwarka ko? Na zama maƙiyarka ba? Bari Pablo, ina son ka sama da rayuwana. An babu wanda zai taɓa son ka kamar yadda ni nake son ka. Dan in har ma in baka farin cikin ka ne, I can go to any length. Ni ne baka son gani, kake jin haushi, ka tsana ko? Shikenan. Zan sauƙaƙa maka, I promise daga yau I will never give you a reason to worry or complain. Tashi ta a hankali ta wuce tana kallon shi ta wutsiyar idanuwa, har a lokacin bai yi motsi ba. Ɗakinta ta wuce da gangan ta rufo kofan, ta bar kofan a buɗe don ya biyo ta da kyau. Bayan ta shiga ciki, closet ɗinta ta shiga, a ranta ta ce, ba kai mai taurin kai da taurin rai da taurin zuciya ba. I will break you today. You will come running to me yanzu nan Mahir. In har ban san hakan ya faru ba. In har ban san hakan ya faru ba, ban cika wacce ma ta kula da kai tun kana ɗan shekara 8 ɗinka a rayuwa ba. Na yi girman banza ma kenan. A ce ban san yaron da na haifa ba in dai kan na yi aure. Daidai ta jawo wata drawer, ta ciro wani sabon reza ta buɗe a tsaya tana kallon rezan kafin nan ta runtse idanunta da ƙarfi ta saka rezan sama wrist ɗinta kamar za ta yanka jijiyanta, ta wani kalan yanka abun nan nata.
Sai ga jini na wani kalan ta wani kalan kurma ihu da duka gidan ya ɗauka. Jika ke ca fitowa yake. Ta kalli kofan jin bata ji tafiyan Mahir ba. Sake ɗaura rezan ta ta yanka na biyu, ta kurma wani uban ihu. Daidai za ta saka na uku Mahir ɗin ya shigo closet ɗin. A zuciya kama hannuwanta da rezan ƙeƙal, cikin ihu ya ce, "Are you mad?" Ya yi maganan yana ƙoƙarin ƙwace rezan. Ihu Hajiya ta yi ta fashe da kuka kamar ma wacce ma ke neman mutuwa da gaske. Ta ce, "I want to cut my veins. Duka jinin jikina ma ya tsiyaye na mutu ka huta kaga. You don't have to look at me ever again. You hate me. You hate me. Ka bar ni, let me take my life." Da ƙyar ya fisge rezan, ya kama hannuwanta da ke jini sosai bulbulbul, ya ja wani ɗan kwali da ya gani akan kujera closet ɗin zai rufa mata, ta hana shi ta ture shi gefe. Ta hana shi ta ture shi gefe, ya koma tana wani irin kuka ta ce, "Pablo, let me die. Why are you stopping me? Ba ka tsane ni ba? Ka bar ni kawai na mutu. Me ruwanka da ni? Ka tsane ni, so let me die." Hannunta ya kalla, jinin da ke fitowa daga ciki sai ya baka tsoro ganin yadda take kamar ma she is mentally unstable. Ya saka ya dan sassauta muryan shi a hankali ya ce, "Please, ba ni hannun na daure. You are losing so much blood." Cikin wani kalan emotional blackmail voice Hajiya ta ce, "I want to blood to finish. Na faɗi kawai na mutu a gabanka. Ka tsane ni Pablo, you hate me. Me hajiyanka? Ka tsane ni." Dan runtse idanuwa Mahir ɗin ya buɗe har sun ja sun yi ja. A hankali ya ce, "I don't hate you, Maryam." Cikin wata kalan murya kamar wacce mata zari Hajiya ta ce, "Are you sure?" Gyaɗa mata kai Mahir ɗin yayi duk da ta bashi hannu, ya miƙa hannuwan shi ya ce, "Ba ni hannu to let me stop the bleeding." Ba ta yi masa musu ba, ta taho a hankali, wani kalan fadawa ƙirjin shi ta yi, ta fashe da kuka sosai, ta kankame shi kamar yau ne rana na farko da take ta rungume shi a rayuwarta. Bai damu ba, ya kama hannuwanta yana ɗaurewa, yana tunanin yadda za ta yi da ita ganin ta fara losing mind ɗinta, attempting suicide ta yi fa. Kulle hannuwanta ya yi da ƙyallen kulle hannunta ya da ƙyalle, ya fara ƙoƙarin ture ta. A hankali ya ce, "Cikani, let me get first aid box." Sosai take kuka a jikin shi, ta kama mai wuya. Rasa yadda zai yi ya saka ya shiga tafiya da ita zuwa wajen wani durowa, ya jawo ciro first aid box ɗin, ya gyara hannuwan, ya duba, ganin luckily cut ɗin bai samu vein ba, yasa ya sa bandeji ya rufe. Yana jin yadda ta kankame shi har lokacin kuka take. A hankali ya ce, "Sake mu je falo." Make mai kafaɗa ta yi cikin kuka ta ce, "Guduwa za ka sake? Wallahi ka sake bari na sai na kashe kaina in ka tafi." Shi bai ma san ma me zai mata ba. Tafiya ya shiga yi suka fita, tana manne da shi zuwa cikin ɗakin. Bakin kujera ya yi da ita ya zauna, ita ma ta zauna tana rungumo da shi tana kuka, har ma a lokacin tana sambatunta. "I love you, Pablo. Duk ran da na rasa ka ba zan iya rayuwa babu kai ba. Kai ne komai nawa. I can't stand your hate. Ba zan iya jure tsanar da kake yi mini ba. Ba zan iya jure ka ka ƙi ni ba ko ka tsane ni ba. Ba zan iya jurewa ba, zan iya ɗauka ba. Pablo, ka san ban da kowa sai kai. You are my only family a duniyan nan. Idan ka ƙi ni, ina zan saka kaina ne? Ba gwara ma na mutu ba? Ba gwara na mutu ba? Our lives has always been you and me. Wai ƙoƙarin raba mu yanzu. Mu bar ma Najeriya too. You can't choose any country, mu yi relocating zuwa wajen kaji." Lumshe idanuwa kawai Mahir ɗin yayi, duniya ta mai zafi, bai taɓa sanin zai samu kanshi a irin this situation ba. On one hand is Yasmin, his wife da yake bala'in so, on the other hand is this woman. He can't abandon her. Tana da ciwon zuciya, gashi kamar ma yanzu har ta tabin hankali ta samu. Yaya zai yi? Ya tambaye kanshi. Ya kai ta US a duba ta ne, but ta ya ma zai iya that long distance tafiya ya bar Yasmin? Dan at this point bai jin ma zai iya tafiyan nan da wani state ma a cikin Najeriya babu matar shi tare da shi. He can't, but how is he going to handle Hajiya now? He can't leave her like this. Ko babu komai she helping him. It's because of her his brother is a doctor today. It's because of her yayi karatu. Wani tunani ne ya zo a ran shi, da sauri ya runtse idanuwan shi, yana jin yadda take kuka a jikin shi. Shi ya ma kasa lallashinta, ya kasa magana, ya kasa komai, yana jin yadda ma ta kwakume shi kamar ma za ta koma cikin jikin shi. Tana kuka sosai. Yana zaune kamar magunki, ko hannun shi ma baya iya ɗagawa ya saka a bayanta. Da ya ce zai zo ya ɗauke ta, ya sa Yasmin ɗin ta fito, amma bata gan shi ba har fakin. Kai, ya dai?
Yauwa, wannan kenan. Ɓangaren Yasmin kuwa, dama ya ce zai zo ya ɗauke ta, ya sa Yasmin ɗin ta fito amma bata gan shi ba. Har parking space sai da ta je, wayanta ta ciro ta yi dialing number shi amma baya shiga. Hakan ya sa ta koma ta zauna akan wani benci ƙarƙashin kujera da ke nan gaban parking space ɗin nan, saboda ko ya zo ya ganta, dan yanzu sun shiga wani lecture, ko ta je aji ba za a barta ta shiga ba. Jin wayan ya hau ringing, da sauri ta ciro daga jaka ta ɗauka, ta ɗauka ma shine. Ganin wata baƙuwar namba ya sa ta amsa ta kai kunnenta. Muryan ya Sa'a ta ji ta ce, "Kin san kwana nawa ma na yi ina kiran wayanki ma ba ta shiga? Yanzu ma tunanin kiran Amina shine ma take gaya min ma an sace wayanki ashe, amma bari ta tura min namban wayan da ya Mahir ya baki. Ke ya kike, ya amarci?" Bin inda take Yasmin ɗin ta yi da kallo, a kunyace ta ce, "Faya lau, lafiya lau." Sa'a ta ce, "Yasmin, kin san ni fa na ɗauka ma na mutu ne rana. Gashi ni kin san ba kwana mini ba, Faisal zai kashe ni wallahi, kamar na gudu na dawo gida, kullum ana abu ɗaya." Wani kalan kunya Yasmin ta ji, ta ma kasa magana dan dariya sosai Sa'a ta yi ta ce, "Munafuka, kin yi shiru, ni na san kin ma fi ni shan wahala, dan yadda ma ya Mahir ke kallon ki ɗin nan kamar ma ya ga abinci, gashi da tsaye, daga gani ma ya ci miki ƙaniya." Dan murmushi Yasmin ɗin ta yi kafin na a hankali ta ce, "Ya Sa'a, dama wai haka ake jin zafi ko ni ne ma ban da lafiya?" Da sauri Sa'a ta ce, "Haka ake jin zafi da wahala, amma kika daure aka yi aka gama ranan shikenan. Ni gashi na har na so sabawa, na daina ma jin zafi, yanzu sai daɗi, dan kin san baya ɗaga min ƙafa kwata-kwata tun da aka kai ni. Yasmin, ni yanzu nono na ne ma yafi ciwo, wai maza kin gansu manya-manya suna auren ka sai su fara abu kaman jarirai wallahi." A kunyace Yasmin ta ce, "Ni ya Sa'a, ki daina magana haka, kunya nake ji." Tsaki Sa'a ta ja ta ce, "Yasmin kenan, munafukan yarinya kawai. Ke da kin ma fi ni nono manya, na san suna nan suna ci miki ƙaniya. Suna nan suna karɓan saƙonni a wurin ya Mahir." Katse wayan Yasmin ta yi da sauri a kunyace, tana tuna yadda ma yau ta tashi da safe ta gan shi, da sauri ta sauke kanta kamar ma yana ganin ta. Tana zaune a wajen har aka kira sallar la'asar, tashi ta yi ta tafi cikin masallaci. Ta yi sallah, ta sake dawowa ta kira numban shi, still dai baya shiga. Wasa wasa fa har ƙarfe 6 ta kuma kasa tafiya, ba ta son ta ɓata mara, gashi wallahi ba ta san sunan unguwar da aka kai ta ba. Ranar da aka kai ta tana kuka, ba ta ma kalli hanya ba. Yau da suka fito hankalinta san ma baya kan titi. Ganin magariba yayi nisa ya saka ta yi dialing numban shi, still dai baya shiga. Tashi ta yi ta je ta yi magariba, tana tunanin to ko ta tafi gidansu ne, amma baba ta san baba zai iya zama da abun babba. Ko kuma dai ta kira Ammi ta tambaye ta sunan unguwan. Ita ma za ta mata tambayan, maybe ma kuma baba na gida ya je. Ganin ƙarfe 8 na neman yayi, ga makaranta sai 11 take ganin ɗalibai, yasa ta shiga contact nashi. Ganin numban da ya saving da ya Ahmad yasa ta yi dialing, ringing ɗaya ya ɗaga, dan ya ɗauka ma Mahir ne, ya ce, "Ya akai?" Daurewa Yasmin ta yi ta riƙe kukan da take ji a natse like a smart girl ta ce, "Ya Ahmad, ni ne, dan Allah. Ya sunan anguwanmu? Dama ina makaranta ne, ina so na dawo gida." Dan shiru ta ji Ahmad ɗin yayi, sai kuma can ya ce, "Ina mijinki?" Ko kaɗan ba ta so ta nuna mai wani abu, da sauri ta ce, "Wayan shi baya shiga, maybe ma yana inda ma babu network ne." Shiru Ahmad ɗin ya sake kafin ya ce, "Kina ina yanzu?" A hankali ta ce, "Parking space namu, ina zaune kan kujera." A natse ce, "Tashi ki je masallaci, gani nan zuwa, dare yayi, is not good ki dawo gida da kanki." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, ta cire wayan daga kunnenta, ta tashi ta fara tafiya zuwa masallaci. Ko kaɗan ba ta son ta mamaye ɗin mummunan zato tun farko da ta san shi bata mai kallon abun da ta ga yana yi ba, da sana'an da ta ga yana yi. All she sees was a good person, mai tausayi da kuma good heart. Ta san cewa rayuwa ne yasa yake a yadda yake, is just circumstance, and she really wants to change him to a better person. Babu sallan da za ta yi ba ta yi masa addu'a ba, saboda ta san yanzu tana son shi, she loves him and tana son ya shiryu. He told her yana son ta and ta yadda, dan she feel it a jikin shi da zuciyan shi, cause Mahir is someone da jikin shi and action ɗin shi ba sa ƙarya. Ta yanda ta san he was a good man kenan tun lokacin da ya kidnapping nata bata tun lokacin da ya kidnapping nata bata bakin shi ba Dan he claims he is a bad person. So in har da kanshi ya ce zai dawo ya ɗauke ta by 2 bai zo ba, ta san akwai dalili. Kuma ina yake? Maybe ma he be safe. Allah ya kare shi daga aikata ayyukan zunubi. Ta faɗi haka ne a hankali kafin ta zauna kan dakalin masallaci. Bangaren mata ta ciro wayanta ta shiga text message kan numban shi, ta shiga ta yi typing "Ya Mahir". Ta tsaya tana tunanin abin da za ta rubuta, spelling ɗin da ta iya da kyau, kafin nan ta ci gaba da typing "Are you okay?" Sai kuma ta goge da sauri tana tuna spelling na "are you" ɗan da ta haddace. "Ya Mahir, are you okay? Ta ta take care." Ta aika saƙon tare da maida wayan jaka ta zauna. Jin ana kiran isha yasa ta shiga masallaci ta yi sallah. Tana idarwa wayan tana ringing, ta ɗauka. Ahmad ya ce, "Ina gaban masallaci." Fitowa ta yi a kunyace ta gaida shi, ya amsa ya ɗan yi murmushi. Ta shiga motan suka tafi, yana tambayan ta kan makaranta har suka kai gida. Har gaban flat nata ya kai ta, ya buɗe mata ƙofa da key da ke a wajen shi. Ta shiga, shi kuma ya wuce side ɗinsu. Wasa wasa har 1 na dare Yasmin ta kasa bacci. Any motsi da ta ji har addu'a take ta gan shi. Ba ta son ta yi kuka, amma sai da ta yi kuka, ba don komai ba sai dan ma yadda ma shi bai kira ta ba kuma ko ta. Za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 43. Wannan littafi na 42 ya dakata a nan.